Nafilan da ake yin ta a cikin daren 12 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya yi mashi ni'ima ya ba shi dama ya yi wannan sallah, annabi sai Allah zai gina maka bene a cikin gidan aljanna na dinari da miski da zabarjadi. Annabi ya ce kuma Allah subhanahu wata'ala zai baka matan hurul ini guda 100 in kai wannan sallah a cikin 12 daren 12 ga watan Ramadana. Sannan kuma a kowace hurul ini a tare da ita akwai wata baiwa na hurul inin daban. Duka wannan naka ne wanda kai wannan sallah a cikin wannan dare. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai sanya gidanka kana makotaka da annabin Allah Annabi Ibrahim, sannan kuma kana makotaka da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallah ne ake yin ta raka'a 10, raka'a 10, sallama 5, sallama 5. A cikin kowane raka'a za ka biya fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad kafa 6. Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu ahad kafa 6. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya Halimu, ya Halimu kafa 100 daidai. In kai wannan ka samu wancan ganiman albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu. Allah dan isan annabi, dan matsayin annabi, Allah ka kawo mana sila da dalilin da za mu je mu ziyarci annabi Muhammadu. Allah ba dan mu ba, Allah kai mana haka dan alfarman annabi, kamar yadda yake cewa tawassalu bi jahi fa inna jahi inda Allah azimi. To albarkacin wannan alfarman Allah.